Lokacin da kafin mu fara Triple R, ina da subscribers 1,444,000. Amma yanzu duk wanda zai je ya kalla zai ga na cika ko kuma na ƙara samun mabiya har ya kai 1,450,000 da wani abu. To kaga kenan ni ci gaba na samu, ba ci baya ba.
Malam Lawan, mu masoyanka ne, amma kuma muna kallon wasu suna zagin ka, wasu ma su kafe ka su rinka maka zagi na rashin mutunci. To alhamdulillahi, wannan zagi da mutane suke yi dalilin mun shiga siyasa ne, kuma dama shi dan fim ko bai shiga siyasa ba dama ana zagin sa, saboda daidan wani karkataccen wani. So wannan zagi ba za ka hana mutane ba, amma masu zagin su sani cewa ban shiga siyasa don wai in goyi bayan zalunci ba, ban shiga siyasa don in goyi bayan cin mutuncin da ake mutane ba, ban shiga siyasa don zaluncin da ake ma al'umma na rashin jin daɗi ko na rashin tsaro ba. Kwata-kwata ban shiga na shi ba. Na shiga ne domin ni ma in ga wace irin gudunmawa zan bayar. A Malam Lawan, na ji an ce kai ɗan gidan malamai ne kuma kana da ilimin addini sosai. Shin kana goyon bayan malamai su rinka shiga siyasa? Gaskiya ina goyon baya. Dalili na da na ce malamai su ringa shiga siyasa shine akwai wasu abubuwan wanda dole sai malaman ne za su rinka fito da su na amfanar al'umma, waɗanda al'umma za su fuskanci inda aka dosa tattare da wannan ilimin nasu wanda suke ɗauke da shi. Akwai wata sana'a da Malam Lawan yake yi baya ga fim? Eh, akwai sana'a da nake yi. Ina sana'ar sayan gidaje in gyara kuma in sayar, ko kuma in sayi gidaje in saka haya in riƙa samun kuɗin shiga ta wannan layin insha Allah. Malam Lawan, an ce ka zama hamshakin mai kuɗi a dalilin Izzar So. Alhamdulillahi, kun san dai ita kasuwa sirri ce. Ba zan iya faɗin abin da wai na samu ko nake samu a nan ba saboda wannan sirri na ne, amma dai alhamdulillahi duk wani abu da nake nema a duniya na rufin asiri gaskiya Allah ya bani, kuma ina ƙara masa godiya. Mun ga kwanan baya kana ƙira'a tare da Malam Ahmad Ibrahim Suleiman. Ya kamata mu ma ɗan yi mana ƙira'ar ko da aya ɗaya zuwa biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم.